إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan yammaci mai albarka a masallacin wannan babban gida mai albarka, masallacin uba gare mu kuma babban malami a gare mu, amini na mahaifinmu a Sheikh Rabi'u Aliyu Daura. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya masa rahama, ya kai haske a cikin kabarinsa, ya yalwata kabarinsa, ya masa tukuici da shiga gidan aljanna. Muna ƙarƙashin wannan tafiya mai albarka, tafiya da aka raɗa masuna kwamiti na da'awa ƙarƙashin wato Ansaru Du'afa, wato waɗansu tawaga jagorori wanda muna tare da su a wannan wuri, Dr. Murtaba Musa Ɗanƙani da kuma Malam Yaqub Salih daga Kabala. Su ne jagorori na wannan tafiya da ake shiga lungu da saƙo a faɗin jihar Kaduna, a har ma da wajen Kaduna ma waɗansu jihohin na daban. Tafiyar wata rana za ta iya kai mu ba don komai ba sai don faɗakar da al'umma, musamman game da abin da ya shafi muhimmancin ciyar da mutane waɗanda suke mabukata, musamman ga waɗanda Allah madaukakin sarki ya rufa musu asiri, ba lallai sai wanda yake mai kuɗi ba. Yau muna rana ta Asabat, 28 ga watan Shawwal, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan ya inganta shekara 2025. Ga mu a cikin wannan masallaci kuma a daidai wannan lokaci, duk da dai mai gabatarwa ya ambata cewar in ɗaura daga inda shehin malami ya tsaya, wane ni in ɗaura daga inda babban malami ya tsaya? Sai dai mu tattaɓo iya abin da Allah madaukakin sarki ya hore mana da za mu iya taɓowa. Ga mu tare da manyan malama, in sun zo sai su yi fanal bitin, a yi gyaran hamma da sauransu, ta inda muka yi kuskure su gyara mana, inda muka yi daidai sai su wuce. Da kun ji ba a ce komai a wurin batu, da yardan Allah mun dace. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Da ya ku ƴan uwa, zan taɓo wani wadin wanda yake na daban a ƙarshen darasin nawa, in Allah ya sa da sai mu cike game da abin da ya shafi muhimmancin ciyarwa. Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. La ya'suna Allah. Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah madaukakin sarki, Ku tsarewa kawunanku da iyalan gidanku daga wata wuta wacce take makamashin wannan wutan mutane ne da ainihin wato duwatsu. Waquduha an-nas wal hijara, mutane ne da duwatsu makamashin wannan wutan. Saɓanin makamashin wutan nan gidan duniya, itace ne da kirare da karmami, in bata tashi ba lokacin damuna a nemo kananzir, a nemo leda a haɗa ta tashi. Amma makamashin wutan lahira mutane ne da duwatsu. Allah madaukakin sarki ya kuma bujuro mana da wani abin da kada ka yi tunanin idan a nan gidan duniya ne aka jefa ka prison ka samu dama za ka iya guduwa. Ta lahira ba ka yi saka gudu ba, domin waɗanda suke kewaye da ita mala'iku ne suke kewaye da ita. A wani hadithi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wutar jahannama tana da mariƙi kamar yadda kaga da duman nan da ke kan wannan waje tana da ainihin wato four angles a jikinta, mariƙi guda huɗu. To wutar jahannama tana da mariƙi 70,000, kuma kowane mariƙi yana da mala'iku 70,000 da suke riƙe da shi. Idan ka buɗe calculator ka buga za ka gane cewar mala'iku ne biliyan 4 da miliyan 900 da wani abu suke riƙe da wutar jahannama a ranar gobe alkiyama. Kasancewar in ka shiga babu kai babu maganan fita, baka isa ka fita ba, domin manzon Allah a lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji ya ambaci cewar bayan an fita nan cikin gidan duniya, ya ce na ga mala'ika Jibril a surar shi, asalin surarsa, ya ce yana da fuka-fukai guda 600, kuma kowane fuffuke idan ya buɗe shi zai iya rufe duniya gabaki ɗaya. Ka gane cewar mala'ika ƙwaya ɗaya ba daidai yake da kai ba, ba daidai yake da ainihin wato mahaifinka ba, ba daidai yake da kakanka ba. Kai in an ɗauko tarihi salsala na asali na farko wanda yake waɗansu daga cikin maluma suke ambaton cewar mutane na farko sun fi na yanzu tsayi da girma da sauransu, to ko na wancan lokaci ne mala'iku sun fi su girma. Dalilin da yasa na kawo wannan ayar, Allah madaukakin sarki a ƙarshe ce waɗanda mala'iku suke riƙe da wannan wutan domin su ba sa saɓo ga Allah madaukakin sarki, suna aikata abin da Allah ya umarce su. Ka sani cewar a matsayinka na magidanci da kake da 'ya'ya a ƙarƙashinka, idan ka bar 'ya'yanka suka je suka fanɗare suka lalace, baka kai su makarantar addini sun koyi addininsu ba, ba kai su makarantar zamani sun koyi ai karatun da za su riƙe kawunansu, don karatun zamani karatun sana'a ne, baka iya kai su nan ba, suka taso suka lalace, suka fitina kowa a unguwa a gari, suka zama 'yan banza, suka zama ɓarayi. Wallahi za ka gane kuranka tun a cikin kabari kafin a kai ranar gobe alƙiyama. Wallahi za ka gane kuranka. Mu daina maganan wai sai ka ji wani sai ya makale a wata ayar, wai Allah madaukakin sarki ai ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Wallahi sai Allah madaukakin sarki ya buge ka inda ka san ana tasan shinkafa, Allah madaukakin sarki sai ya san an mamake ka wallahi. Ku tsare a matsayin ku na magidanta, kar ku bari ƴaƴanku su lalace. A halin da muke ciki a yau, ina ga a ce an buga gaggan siyasa. Muna kallon al'amuran da ke faruwa a shekarun baya. Taliya kaɗai sai ta canza lissafi. Allah madaukakin sarki ya tsare mai, ya tsare mana imanin. Abinda nake so in yi magana a kai don gane da abin da ya shafi zuwan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam garin Ta'if domin yin da'awa. Kun san ba a da'awa sai da dawa. Idan ba a nemi dawan ba aka shiga dawa, to fa ba za a dawo ba. Babu maganar dawowa, sai an nemi dawa tukunna. Yanzu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karaɗe garin Makka gida-gida, ‘yan uwansa ya tara su ya musu da'awa, masu bi sun bi, ‘yan kaɗan daga cikinsu, waɗansu mafi yawa suka ce ba za su bi ba. Har aka samu wani mara kunya ya gaya mai mummunar magana, ya ce tabban laka lihada jama'atana, wai dama dan wannan ka tara mu ka faɗi mana waɗannan zantuka, tabban laka ya Muhammad, ya gaya masa wannan mummunan kalmar. Garin Makka ta ɗau ɗumi, ta ɗau zafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka miƙa wuya suka musulunta ‘yan kaɗan ne.
Kamar yadda mu Hausawa a yau in za a buga misali sai a ce ba su wuce cikin cokali ba, to ba su wuce cikin cokali. Manzo Allah ya ga al'amura sun ɗauɗe mito, yanzu bari ya tafi nan garin Makka, gari ne mahaifar mahaifinsa, to bari ya tafi mahaifar mahaifiyarsa, me yawa ya iya samun sauƙi, ya iya samun waɗanda za su shiga addinin musulunci. Domin ai kun sani cewar a matsayinku yanzu yara ƙanana, in aka ce babbar sallah ta yi ko ƙarama, ai ƙarama ta riga ta gabata, mu ne muka raɗa masu suna wai akwai babba da ƙarama, duk manya ne a wurin Allah. Yanzu ba babban muke tunkara ba na lahiya. In aka tambayi yaro ƙarami a gida, ina kake so ka je kai hutun sallah tsakanin dangin mahaifiyarka ko dangin mahaifinka? Zai ce shi dangin mahaifiyarsa yake so yake. Saboda me? Saboda sun fi rarrashi, sun fi ainihin wato kamo shi a jika, an fi ba shi kuɗi, a siya mai kayan makwalashe, a yi mai kaza, a mai kaza, a mai kaza. Amma in ya je dangin, a yayin da ya je dangin uba, idan ya ba daidai ba wallahi za a samu wani ya mangare shi, wani zai mamake shi, wani zai zare mai ido, ko bai sai ya je ya kwanta a jikin wani ba, bai sa ba. Su kawai girma suke nema, don haka wai ɗan su wai ya zo ya ce wai zai zama abokin su, baka isa ba. Ko da shekarun ka ɗaya da shi kuwa, a matsayin shi na ƙanin mahaifinka baka isa ba. Don haka manzon Allah ya ce to bari in je dangin mahaifiyata garin Ta'if, me yiwa kila a iya samun waɗanda za su miƙa wuya su musulunta. Manzon Allah ya yi tattaki da shi da wa? Da shi da Zaid bin Haritha suka tafi garin Ta'if. Garin Ta'if maluma suna faɗin cewar daga garin Makka zuwa garin Ta'if ya kusan kilomita 170 da wani abu. Haka manzon Allah ya taka da kafansa ya tafi garin Ta'if domin ya je ya masu da'awa. Bayan ya shiga garin Ta'if bai tsaya ko ina ba, sai ya nufi inda wato wajen sarki yake domin ya je ya fara yi masa da'awa. Bayan ya yi masa da'awan ya kira shi zuwa ga addinin musulunci, to bayan nan kuma sai ya nemi izini a shiga cikin gari, nan ma a je a kuma karamowa, a kuma yin da'awa, a janyo waɗansu addinin musulunci. Ya tunkari gidan sarki, sai wani ya hange shi, ya ce, ah, wancan ba Muhammadu dan Abdullahi ba ne? Me ya kawo shi nan garin? Ya fita ne mu a can garin, yanzu kuma ya kuma dawowa nan garin? To bari za mu san yadda za mu yi da shi. Manzo Allah bai san ya hange shi ba, kawai sai ya ɗauko kwari da baka ya ɗame, yana ɗamewa yana so ya harbi manzon Allah ya halakar da shi, wato a rufe babun shi ma gabaki ɗaya tun daga nan. Kawai sai nan take sai bai iya samun manzon Allah ba, sai ya samu Zaid bin Haritha. Yana samun Zaid bin Haritha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama Zaid bin Haritha, ya dafa daidai wannan wuri, ya yi masa addu'a, nan take sai sauƙi daga Allah ya samu sauƙi, yana ka san ba a harbe shi ma da kwari da baka ba. Bayan nan manzon Allah suka je gidan sarki, ya je ya gaya masa abin da zai faɗi mashi, cewa shi ba zai miƙa wuya ba, shi ba zai musulunta ba, amma dai ya shiga gari ya je, ai haja ce, ya je ya kasa wato kayan shi na kasuwa, wanda ya ga dama ya saya, wanda bai ga dama ba shikenan. Nan take sai manzon Allah ya shiga cikin gari. Bayan ya shiga gari, gida gida haka manzon Allah yake bi. Idan ƙofar ku tana rufe a kwankwasa, ana buɗewa, to ni ne Muhammadu dan saƙon Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki aiko ni, a kaɗaita shi, a yi masa kaza, a bauta masa shi kaɗai. In yayi wa'azi a nan wurin, wasu rufe ƙofa, wasu ce tafi ka ba mu wuri, wasu kaza, wasu kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe nan take shi wancan da ya hangi su manzon Allah, ashe ya je ya tattara duk wani ɗan iska da ke cin garin Ta'if, a zo a kuma yin rubdugu ga su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya haɗo su kalburi da su ɗan magyazo da su ɗan wane da su ɗan wane, duk wani ɗan iska dai da ke cin garin Ta'if aka tara su. Bayan an gama haɗa su a wuri ɗaya, suka tattaro duwatsu aka zo ana ta jifan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da Zaid bin Haritha. Ana cikin jifan su manzon Allah aka fito a guje aka koma bayan gari. Manzon Allah ya koma bayan gari, aka fafasa mai jiki, jini ya zuzzuba har ya jika huffinsa, jini ya jika huffin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda manzon Allah ya je ya zauna daidai wajen gonan waɗansu bayin Allah, Shaiba bin Rabi'a da Utubatu bin Rabi'a. Daga nesa suka ga abin da aka yi ma waɗannan bayan Allah, suka ce kai, waɗancan bayan Allah ba a kyauta musu ba. Duk waɗanda suka yi ma waɗannan bayan Allah wannan abun ba su kyauta musu ba. Gaskiya ya kamata mu taimake su, ya kamata mu ciyar da su, ya kamata mu ba su wani abin da za su ɗan ci su samu sauƙi a rayuwarsu. Suka karamo waɗansu ababai na vegetable, na kayan marmari, aka haɗa aka kai wa manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka ce gashi kyauta, Ba a ce sadaka ba, saboda me? Saboda annabawa ba sa cin sadaka, kyauta suke ci. Kyauta ne wannan, ana miƙawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kyauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya anshi wannan abin da aka kawo, da yana ansa sai ya ce bismillah. Sai wannan bawan da ya kawo, bawan su Shaiba bin Rabi'a da Utbatu bin Rabi'a, ya ce a na ji ka ambaci wata kalma ne, ka ce bismillah. Ai wannan kalmar ta bismillah mun samu asali, akwai wani ɗaya daga cikin annabawa na Allah madaukakin sarki da yake garinmu, duk abin da zai yi iyaye da kakanni sun gaya mana cewa sai ya ce bismillah. To kai kuma daga ina? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai min aina anta, kai daga wani gari kake, daga ina kake? Sai ya ce ni daga garin Ninawa nake. Yace daga garin Ninawa? Sai manzo Allah ya ce ai qaryatu rajulun salih Yunus bin Matta, ai garin wani bawan Allah ne mutumin ƙwarai Yunus dan Matta, ai annabin Allah ne. Sai ya ce akai kasan annabin Allah ne? Ai shi yake magana, shi ne yake cewa bismillahi a yayin da zai ci wani abu. Ya akai kasan shi? Sai ya ce ai dan uwana ne, ai annabin Allah ne, ni ma annabin Allah ne, ni ne Muhammadu dan Abdullahi. Sai ya ce kai ma annabin Allah ne? Kai ne annabin da Allah zai aiko ƙarshen zamani, ƙarshen kaza? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai nan take kawai su kuma waɗancan bayan Allah Shaiba bin Rabi'a da Utubatu bin Rabi'a sun ba da saƙo a kai, kila bai wuce da an je an bayar sakan 5 10 an dawo ba, suka ga an tsaya ana fira. Kun ga an fahimci juna kenan, an gane juna. Suka ce wancan me yake jira ne? Can kawai suka ga kawai ya tsuguna yana sumbatan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya gane manzon Allah, ya gane shine annabin da yake nema, ya yi imani da shi. Suka daka mai tsawa, suka kira shi, suka kori manzon Allah da shi da Zaid bin Haritha daga gonansu. Bayan sun koma wani wuri na daban, sun koma wani wuri da ake kira Wadin Nafi. Suna zuwa wannan wuri sai manzon Allah ya ainihin wato tsaya a wannan wuri domin yi sallah. Sallar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya zai yi, sai ya zo yana karanta Alƙur'ani mai girma. Karatun Alƙur'anin da yake yi, nan da nan sai Allah madaukakin sarki ya turo waɗansu mala'iku suka ainihin wato zo domin su saurari wannan karatun. Ko kuma ma kafin mala'ikun su zo, kafin manzon Allah ya tayar da sallah, nan take sai ainihin ga mala'ika Jibrilu ya zo wurin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da gaisuwa zuwa gare shi. Ya ce tare da ni akwai wani mala'ika wanda ke kula da duwatsun duniya gabaki ɗaya. Tun da Allah madaukakin sarki ya halicci duniya bai taɓa shigowa cikin wannan duniyar da kake ba sai wannan lokaci. Allah ya ce in kawo shi zuwa gare ka, ya gabatar da gaisuwa ta sallama zuwa gare ka, ya faɗi maka saƙon da aka turo shi da shi. Wannan mala'ika ya gaishe da manzon Allah, yake sanar da shi cewar ni ne mala'ikan da ke kula da duwatsu gabaki ɗaya. Allah ya ce a sanar da kai abin da mutanen garin Ta'if suka yi maka na jifanka, aka zubar maka da jini, duk abin da kake so a yi masu na halakarwa ka faɗi. Akwai wani dutsen da ke tsakanin Makka da garin Ta'if, wannan falalan dutsen zan rarumo shi daga ƙarƙashin ƙasa, a fito da shi, a yi masa kifa ɗaya ƙwala, a gama da su, shikenan an gama da al'amarinsu a makin su. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shirye da mutane na, ba san ko ni wane ne ba ne, ya Allah ka shirye da su. Nan take bayan manzon Allah ya yi wannan addu'ar, malamai suka ce tunda Allah madaukakin sarki ya shirye da bayan Allah wannan gari suka fara miƙa wuya suna musulunta, har ta kai ga babu kafiri ko ƙwaya ɗaya a garin Ta'if. Ko da ƙasar Saudiya ka shiga a yau, ka je garin Ta'if, babu kafiri ko ƙwaya ɗaya. Manzon Allah nan take sai ya tafi inda zai je ya sallah. Bayan ya fara sallah yana karanta Alƙur'ani mai girma, shine Allah madaukakin sarki yake labarta mana idan ka je can cikin suratul Ahqaf, a can shafin ƙarshe Allah madaukakin sarki yake gaya mana wa id sarafna ilayka nafaran min al-jinn.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Na'am.
فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Falamma
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Ubangiji ta'ala ya ce kuma a lokacin da muka karkato da wata tawaga daga cikin aljanu, yastami'una alquran, suka zo suna sauraron alqur'ani, karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Lokacin da suka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai suka ce ma sauran aljanu, kai ku yi shiru, ku yi shiru, ku yi shiru.
Mu saurara mu ji abin da wannan bawan Allah yake karantawa. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundirin. Lokacin da aka kammala karatun, manzo Allah ya kammala sallah, ya kammala karatu, sai suka juya suka koma zuwa ga mutanen, suka zamo masu gargaɗi, suka zamo masu wa'azi. A garin Makka manzo Allah ya kira su zuwa ga addinin musulunci, sai yan kaɗan suka miƙa wuya suka musulunta. Manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya faranta masa rai, ya zo garin Ta'if yayi da'awan. Mutanen garin Ta'if sun ƙi musulunta, sun ƙi miƙa wuya. Manzon Allah ya dawo bayan gari yana karanta Alƙur'ani a cikin sallah, har aljanu sun musulunta sun miƙa wuya. Mutane ba su musulunta ba, amma aljanu har sun miƙa wuya sun zama masu wa'azi. To me Allah ya ci gaba?
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Nan take kawai suka juya suka koma zuwa ga wato ƴan uwan, suka zamo masu gargaɗi, suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu. Wato kamar mu kalli abin kamar matsayin wato fim ne, an riga an baro can an dawo nan, yanzu kuma an tara aljanu za a yi musu wa'azi. Suka ce ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'i Allah ko wa aminu bihi, ku ainihin wato amsa kira na Allah madaukakin sarki, ku yi imani da wato Allah madaukakin sarki, wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Idan kun yi wannan, to Allah madaukakin sarki zai kankare, zai gafarta muku zanubanku, zai tseratar da ku daga ainihin wato azaba wacce take mai raɗaɗi. To me suka ce daga baya kuma? Ya qauma
يا قوم
min azabin alim.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
نعم، ومن لا يجب داعي Suka ce duk wani wanda bai amsa kira na Allah madaukakin sarki ba, wa man la yujib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ard. Duk wanda bai amsa kira na Allah madaukakin sarki ba, bai sani bai fa sai ya buwaye Allah madaukakin sarki a doron ƙasa ba. Walaysa lahu min dunihi awliya, ko ba shi da wani majibinci in ba Allah ba. Ulaika fi dalalin mubin, kuma irin waɗannan suna cikin bata wacce take wato mabayyaniya. Don haka ya ku ƴan uwana al'ummar musulmi, ya ku ƴan uwana al'ummar musulmi, bari mu ɗauko wata aya guda ɗaya mu cike da ita, tunda na ga mala'ikan lokaci ya tsaya yana so ya dakatar da ni. Allah madaukakin sarki ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Wa ma anfaqtum min
وما أنفقتم من شيء فهو
wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum.
وما أنفقتم من خير فلأنفسكم.
Wa ma anfaqtum.
وما أنفقتم إلا ابتغاء
Wa ma tunfiqu min khairin, kuma baya wa ma tunfiqu, wa ma tunfiqu min khairin.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Wa ma tunfiqu min khairin
وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
فلأنفسكم. Wa ma tunfiquna
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله.
Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum.
وما
Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum.
من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Kun san cewar Allah madaukakin sarki ya tsara shiriya kashi biyu. Akwai shiriya wacce take daga Allah madaukakin sarki, akwai shiriya wacce take wa'azi maluma suke, shi yasa manzo Allah ya ce al ulama warasatul anbiya. To Allah madaukakin sarki ce laisa alayka hudahum, shiriya su ba a hannunka take ba, a hannun Allah madaukakin sarki take. Wato abin da manzo Allah ke iya yi wa'azi, wanda Allah ya sa zai zamto shiryayye sai ya shiryu, wanda Allah ya sa ba zai shiryo kuma ba zai shiryu ba. Sai Allah madaukakin sarki ya Kawo mana waɗansu nukuɗoɗi guda uku a Alƙur'ani kaf. Wannan gaban ne kaɗai aka kawo ababai masu kama da juna iri ɗaya, amma guda uku Allah yake maimaita su saboda a nuna mana muhimmancin wannan al'amari na ciyarwa. Allah ya ce abinda kuka ciyar, wa ma tunfiqu min khairin, abinda kuka ciyar na alheri, fali anfusikum, wato gare ku wannan abin yake, wato za ku samu ladan wannan abin a wurin Allah madaukakin sarki. Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah, ko ba yanda za a ku zo ku ciyar face sai don ganin kun ainihin wato ciyar domin samun lada a wurin Allah madaukakin sarki. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kuma duk abin da za ku zo ku ciyar na alheri, to Allah madaukakin sarki zai cika muku wannan alkhairin ko wannan sakamakon abin da kuka yi, ba za a zalunce ku da komai ba a ranar gobe alkiyama. Ciyarwa al'amari ne mai matuƙar amfani da ake bukatan wato kowane mutum ya yi amfani da damarsa kafin lokacin da Allah madaukakin sarki zai katse rayuwarsa ta nan gidan duniya, a ainihin ya koma zuwa ga ubangijinsa a ranar gobe alkiyama. Yi amfani da damar ka kafin rashin damar ta kasance. Ka ciyar domin Allah, ka samu lada a wurin Allah madaukakin sarki kafin lokacin da za a wayi gari ba ka a duniyar. Mu daina tunanin wato gina manya-manyan gidaje, mutum ya zo ya tara biliyoyin kuɗaɗe, ga al'umma suna fama da yunwa a ƙasa, a unguwarku, a gidanku ma kana da abin da za ka taimaki bayan Allah ‘yan uwanka na jini, amma ba za ka taimake su ba. To wannan wani irin rashin imani ne, wani irin rashin lissafi ne. Har a yau ka ga mutum wani ya fito gashi da ɗan uwa alhaji wani, wani fa ba a gane yana da ‘yan uwa masu kuɗi sai ya mutu. Allah sai ga manya-manyan motoci suna fakin, wai su wani daga ina suka fito ne, wai ‘yan uwan shi ne. Amma da abinci sau ɗaya a yini gagarar shi take yi. Wani lokaci sai ya fito ya hamma, kamar yadda Malam Zubairu ya buga wannan misali. Mutum ya fito ya hamma, bayan ya yi hamma sai ka ji yana cewa yau za a tsiya a garin nan, yau za ka yi tsiya, za ka yi tsiya na talauci ce kawai malam. Wallahi ana samun wani yan make ka da miliyan 1 shikenan sai ka ga gaba da an yi isha'i gidanka kake komawa, tseren daren nan ma baka zuwa ana yi da kai, saboda me dama can talauci ne ke sa mutum ya kai kusan 12 na dare ba wannan. Allah mu da kyan sarki ya tsare mu, ya tsare mu, ya tsare mana imanin bacin mala'ikan lokaci ya zo. To Allah ya datar da mu, ya daura mu kan hanya wacce take madaidaiciya. Guzurin da muka zo da shi mai yawa ne, duk da shugabanni kuma sun ce in lokaci yayi dole gaskiya a katse, a tsaya a inda iya abinda Allah madaukakin sarki ya sa aka isar. To Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi duka gabaki ɗaya, waɗanda suka sauraron da kuma shugabannin namu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.